Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana waɗanda suka shafi wannan addinin namu. Muna magana akan ni'imar Allah tabaraka ta'ala da ya mana akan aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mana ni'ima, kuma ya faɗi cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah tabaraka ta'ala gaba ɗaya ya yi ma wato al'umman musulmi mummunai gaba ɗayansu ta goma shi lokacin da ya aiko musu annabi. Sun kasance kafin zuwan shi cikin ɓata, ɓata mabayyaniyar ɓata. Amma lokacin da annabi Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa aiko shi ya zama wato ni'ima. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Manzo ya zo muku ba bare ba daga cikinku, ba aljani ba, ba mala'ika ba, mutum ne irinku, yana cin abin da kuke ci, yana shan abin da kuke sha, yana zuwa kasuwannin da kuke zuwa, yana magana irin yadda kuke magana, sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne azizun alaihi ma anittum, abinda ya yi muku wahala kuka kasa ko yake wahalar da ku, shi kuma wannan abin zai mai tsanani a wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana ma annabi sallallahu alaihi wasallama nauyi da tsanani in dai an kallafa muku abu ko an ce ku yi abu kuka kasa, to annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga damuwa. Harisun alaikum, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin tsiranku. Bil mu'minin ra'ufur rahim, yana da tausayi da tausasawa ga mummunai sallallahu alaihi wasallam. Yana son al'umman shi. A ran tashi alkiyama in an zo ceto a wurin shi, cewa yake ummati ummati, ya rabbi al'ummata al'ummata. Ya yi sallan dare har asuba, tun cikin dare yake sallah har asuba, yana sallah yana kuka, yana ce ma Allah in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, al'ummata suna saba maka, in kai musu azaba da bayinka ne baka zalunce su ba, amma da zaka gafarta musu ya Allah, kai mabuwayi ne mai hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mu, aiko shi gare mu rahama ce. Kuma lokacin da aka yi aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin ne al'umma ta samu izza, ta samu ɗaukaka. Sai na Abubakar lokacin da ya zama khalifatul muslimin bayan rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aika ma sarkin Farisa Kisra da wasiƙa. Ya ce mishi, ya Kisra, aslim taslam. Kai Kisra, laƙabin sarakunan Farisa kenan. An ce Farisa, ƙasashen da suke magana da Farisanci, irin su Iran da sauran ƙasashen da suke magana da Farisanci, su ne Farisa. To laƙabin sarkinsu sai a ce mishi Kisra. Ya ce, ya Kisra, kai Kisra, aslim taslam, ka musulunta, in ka musulunta za ka kubuta. Wa illa wallazi ba'atha Muhammadan bil haqq, idan ka ƙi musulunta, na rantse da wanda ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, la ab'athanna laka jayshan awwaluhu indaka wa akhiruhu indi.
Idan ka ƙi musulunta, na rantse da wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya, zan tura maka sojoji, farkon su na wurinka, ƙarshen su na wurina. Saboda yawa ya ji tsoro, ya razana, ya nemi sarkin Sin a wancan lokacin cewa ya taimaka mishi. Sarkin Sin a wancan lokacin ya ce mishi, ya Kisra, la qibala li bi unasin, ba zan iya da wa'insu mutane ba, law aradu khal aljibali la khala'uha, mutanen da inda sun so su babbake duwatsu daga ƙasa za su babbake su. Sun samu wannan ƙarfin, sun samu wannan izin, sun samu wannan buwayen ne da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. In ba ka ba, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin mafi walakanta al'umma. Saboda haka jama'a, mu gode ma Allah. Allah tabaraka ta'ala ya mana ni'ima, ya mana wato gamokatar lokacin da ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu riƙe addinin nan, mu riƙe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mafita. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.